Da farko da suka zo nan suka fasa gidanmu suka shiga, sai suka fito da mu nan ƙofar gida, suka ce mu tsutsuguna, sai muka tsuguna. Sai suka yi da mu kamar za su tafi, suka tafi da mu. Sai muka tsaya can wani shagon wani mai caji, sai suka harbe shi. Da suka harbe shi, daga nan sai suka ce mu tashi mu tafi. Suka kaɗa mu da mu da yaranmu. Sai suka ce yaran ba za su iya tafiya ba, su wuce su koma su gida. Daga nan suka kaɗa mu. Muna tafiya suna jan mu kamar suna kaɗa mu kamar suna kaɗa shanu. Sai na ce musu ni ba zan iya ba, ina tafe ina haki. Mu tafi dai, na ce musu ba zan iya ba, ina tafe ina haki. Suka jajja man hannu. Daga nan suka ga ina yi ina faɗuwa, ina yi ina faɗuwa. Sai wasu suka ce, su biyun sai suka ce zan ɓata musu lokaci, da yake ƴan uwana duk sun wuce sun bar su. Zan ɓata musu lokaci, kawai su tafi su barni. Da suka tafi suka barni. Wurin dawowa ina yi ina faɗuwa, ina yi ina faɗuwa. Sai na shigo wani dauji. Da na shigo wani dauji sai na jiyo muryar mutane. Sai na ce wancan hanyar in Allah da zai sa a taimake ni. Sai na ga wasu gwarawa. Sai na ce ma gwarawan taimako nake nema, ina neman taimakon ɗauki. Suka ce ku ne aka tafi da ku? Sai na ce mu ne. Amma sauran sun yi gaba da su, ni ne dai Allah ya fito da ni na wuce. Daga nan sai Allah ya sa sai mijina sai ya je. Sai suka dawo da mu. Ni yanzu taimakon da muke yi ga masu ciki can da 'ya'ya da jinjiri. Su nake tausaya mawa. Mu taimako muke nema.
To daga ita ne kuwa.